بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna kan ko muna cikin Suratul Mu'minun, kuma muna kan aya ta 4, wato ayar da take magana akan zakka, bayan ta yi magana akan sallah. Wato kenan an samu rukunai guda biyu na musulunci, da sallah da kuma zakka. Mun yi bayani baya akan illar talauci a ƙasa, amma jiya kuma mun yi maganganu har wadda ya shafi wato ma'aikaci na gwamnati shi ma, da yadda wala Allah in an yi wata juyawar yana buƙatar a bashi ma zakkar. Sannan kuma wato mun yi magana akan menene wato shi kansa talauci, mun faɗa. Sannan kuma wadda ake kira fakiri shi ma ya kasu gida biyu, mun yi magana a kai. Sai kuma al'umma waɗanda a cikinsu ake samun batsala, wato shine kamar zaman banza ko taswif, mutum ya taɓata lokaci a rayuwa kuma rayuwar tana ta tafiya. Shi ma wannan ya kasance kashi biyu. Akwai wadda mutum zaɓa ma kansa yake yadda zai yi ta zaman banza, ba zai yi aiki ba. Akwai waɗanda suka zaɓa ma kansu haka, wala Allah in noma ne ba za su yi ba, kasuwanci ne ba za su yi ba, idan wata sana'a ce da kake ganin ta aiki ne ba za su yi ba. Wani lokaci ɗan ilimin da mutum ya yi sai ya yaudare shi, wani lokacin kuma haka kawai yake saka ma kansa ba zai yi ba. To sai talauci ya ta damunsa, ya ta baibayarsa. To akwai kuma zaman banza wanda yake shi da aikinsa ya mai da shi, ya mai da kansa haka. Ya iya sana'a, watakila ma ƙwararre ne a sana'ar, kafin ka samu wadda ya iya sana'ar irinsa da wuya. To amma kuma sai ka same shi da sakaci, da halinsa ya kori kwastomominsa gaba ɗaya, ya dawo ya tsuguna kuma yana zargin mutane. Watakila bai da alkawari, idan ka ba shi aiki a madadin sati da zai yanka maka sai kai sati 2 ko 3 ko wata guda ko fiye da haka kana ta bi kuma bai aikin ba. Daga nan har ka fusata. Akwai masu sana'o'i da yawa waɗanda suka lalata kansu da haka. Sun iya aikin, ba wai ba su iya ba, amma daga ƙarshe sai suka zamanto inda suke yin aikin ba kowa, don ba mai zuwa, saboda ya kori kowa da halinsa, bai da amana, bai da alkawari duka, kuma bai iya lallami ba saboda ya iya. Duka waɗannan suna korar kansu ne da kansu. So a nan ne muka tsaya sai lokaci ya ritsa mu. Za mu fara abin da ake kira wazifatu zakka, wato aikin da zakka take yi. Da hikimar Allah da shari'ar sai farlanta wannan zakkar, kuma kawai Allah sifofi ya ambata na in ka cire ka ba masu waɗannan sifofin. Kuma masu sifofin nan kuma zai iya yiwa wani kila in kun haɗu a hanya ma ba gaishe ka zai yi ba, saboda kila bai san ka ba, amma in ka cire yana da wannan sifar, Allah ya ce ka bashi, ko ka san shi ko baka san shi ba. To in babu imani ba za ka iya ɗaukan wannan abun ka bayarwa, sai ka fara tuno cewa Dan me mutane suke zaman banza? Ai kai ma ba zama kai ba, nema kai, dan haka ba za ka ba su ba. To shedan ya shigo maka ta wata hanya da kila haƙƙin Allah ma ba za ka cire ba, saboda kawai kana jin haushin a banza za ka ba shi kuɗi baya aikin komai kuma. Sai ka fara tunanin to waye ce zama, ai mu ma ba a zaune muke ba. Sai ka ji mai kuɗi yana ta faɗin haka, mu ma ba a zaune muke ba. Kuma da Allah ya ga dama kai ɗin zai zaunar sai ya tada wancan. Ko ba haka ba ne? Ba ɗaure gindi muke wai kai mai zaman banza kai ta yi ba, ba gindi ake ɗaure maka ba. A'a, in ka ɗauki wannan kuma ka yi ta zaman banza, to za ka ɗanɗana kuɗarka. Domin a rayuwa sai ya zamanto ba za ka iya ma kanka maganin komai ba. Kawai ka zama mai zuciya mai ƙoƙari wadda zai nemi na kansa. So zakka Allah ya shar'anta ta kamar yadda wato wasu daga cikin magabata suka ce, wazifatu zakka al'asasiya, ya ce aikin zakka tushensa da asalinsa an gina shi ne akan me? An gina shi ne hiyal qada'u alal faqr. Zakka an gina ta dan ta kashe talauci, ta hana talauci a cikin al'umma. Wannan shine maqasid na a shar'anta ta. Wato Allah da ya yi mutane ya san akwai talauci, kuma shi ya yi talaucin, shi ya yi mawadata, kuma shi yake zubo da arziki a duniya irin yadda ya ga dama. Amma yana zubo da arziki ne gwargwadon maslahar al'umma, yadda al'umma za ta samu sauƙi a cikin rayuwa, ta rayu da sauƙi. To waɗanda ba su da shi a mafiya rinjayen lokaci kamar su ne suka fi yawa a cikin al'umma, waɗanda ba su da shi. Domin yanzu misali ka ɗauki wannan garin da muke ciki, da masu kuɗi da mabukata suwaye suka fi yawa? Ok, kun yarda su ne suka fi yawa? Mabukata sun fi yawa? Masu son a ba su zakka su suka fi yawa? To wani za ka samu shi kaɗai an tara masa arzikin dubban mutane, wanda in ya cire ya ba su za su iya wadata. A lissafin Ubangiji haka ya ƙassama sha'anin zakkar dabbobi da zakka ta tsirrai ta amfanin gona kenan, da zakka ta kuɗi. A haka Allah ya shirya abin. Shi yasa malamai suka ce wazifar zakka ko kuma aikin da zakka za ta yi shine alqada'u alal faqr, ta kashe talaucin al'umma. Kuma sa'an nan na biyu alqada'u alal batala, ta kashe zaman banza. Saboda domin wanda za a bashi zakka, in dai an bashi da dama, to bai kamata ya saka kuɗin a gaba ya ta kashewa ba. Kamata ya samu hanya da zai bi ta yadda zai sarrafa waɗannan kuɗaɗen su zamanto sun yi amfani a gare shi, wadda nan gaba wasu ma za su amfana da shi. Na uku suka ce alqada'u ala tasawwul. At-tasawwul yawanci shine kamar sulalewa a tsakanin mutane. Kullun baya aikin komai, zai sulala can ya je in ya samu ya ci ya yi gaba, can ma in ya je ya samu. To idan an ba da zakka ana son a yi maka maganin wannan, domin akwai kunya inda aka baka yau, gobe aka baka, jibi aka baka, to akwai kunya, ya kamata ka sulale kuma kai wani gurin ko. To kaga kenan kana da tasawul na zaman banza da tajawuli a gari akan rayuwarka, akan rayuwar mutane. Yace ba wai zakka an shar'anta ta kadai akan aikin ta ya zamanto i'ta'ud dara'imil ma'duda, kawai ta ba da wasu 'yan dirhami ƙididdigaggu ba, ko ta ba da wasu 'yan nerori kaɗan ba. A'a, ta zo ne ma dan ta kashe talauci a tsakanin al'umma. Wato ya zamanto cewa duk wani abun da zai mayar da al'umma baya, to Zakka za ta iya ɗaga shi ta mayar da shi abin nan. Shi yasa ya ce an saka ta a shekara a bayar da ita sau ɗaya, in banda nau'in kamar amfanin gona. Idan mutum ya zama yana da noman rani da noman damina da noman kaka, to kaga shi sau uku kenan. In ya noma abin da ya kai nisabin zakka, zai iya cire zakka sau uku. Kuma da yake kayan abinci ne, kusan kamar shi aka fi buƙata, ko shi yasa zakkar shi ya zamanto ƙasa misali da abin da ake bayarwa na ruwan kuɗi, domin kuɗi kamar suna da ɗan wahalar samuwa. Amma idan ka kwatanta da mai tafiya kasuwa da mai shukawa, ya jira ya tsiro a zuba masa amfanin. Na farko, mai amfanin, mai shukar, ya fi samun kayansa da wurwuri. Da wuya ka samu mai neman kuɗi yana neman kuɗi a wata 2 ko wata 3 har ya samu ya ci ribar da zai fitar da zakka. Walaƙila sai ya kai shekara kuma sai ya yi tanadi. Amma mai amfanin gona zai iya samun zakka a wata 4, haka ne? Wata wata hudun kuma zai iya yi na rani, wata wata hudun zai iya yi, kaga wata 12 kenan shekara zai maimaitu. To kuma in yana noma buhu 100 misali, to kaga kenan za a iya samun a shekara, ko da dai wancan na rani ne ba zai iya kaiwa wannan ba, amma za a iya samun abin da shi kaɗai watakila zai iya cire abin da ya kai buhu 20 ko sama da haka. To kaga ai mutane za su wadata. To zakka ta zo ne saboda an wajabta ta saboda ta yi maganin talaucin al'umma. To sai suka ce ita zakkar nasibun ne muƙaddar, wani rabo ne wanda yake yankakke shar'an a shari'a, fi malin maksus, a cikin dukiya wacce take keɓantacciya. Kuma idan aka cire ta a matsayin dukiya keɓantacciya, li ta'ifatin maksusa, kuma za a ba mu wasu mutane ne keɓantattu. Nau'insu guda takwas ne Allah ya ambata ko, innamas sadaqatu lil fuqara. Walaysa kullu amwal, ba dukkan kowace dukiya bace ake ce mata za a fitar da zakka. Zaka iya noman tattasai da tumatir ko albasa ko rogo ko doya, waɗannan duka sai dai ka yi ihsani a cikinsu, amma kuma dukiya ce. Wa ba'daha mubayyinun fil Qur'an, wasunsu Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana nau'in abin da za a fitar da zakka din a cikin Alƙur'ani. Misali, zakatu zahab, wato ita ce zakkar zinariya. Ko Qur'ani ya ambata wallazina yaknizuna zahaba, kaga waɗanda suka taskance zinariya ba su fitar ba. Kenan a nan an ambaci nau'in wata dukiya da za a ba da zakka a kanta. An gane? Kaga ba a yi maganar yaknizu da naira ko dala, duk ba a yi wannan maganar ba, saboda shi yasa wasu malamai suka ɗauki al'asulu, kamar yadda na muku magana, shine zinariya da azurfa. To kuma duk abin da zai tsaya ya yi aikin zinariya ko ya aikin azurfa, to sunansa kuɗi. Yawwa, ana ciniki da mai da dala, ana yi kuma da naira ko ana yi da zinariya ko. To duk abin da zai tsaya biya maka buƙata akan wannan za a saka shi ciki. Akwai kuma wato na biyu, akwai zakatul aura, shine zakka irin na takardun kuɗi ko. Akwai kuma zakatu urudil tijara, zakka irin na kadarori na sayarwa wanda aka sai su, wanda aka ajiye su don a sayar. Akwai na huɗu, shine zakatul bahima, wato zakka irin ta dabbobi. Sannan akwai zakatul hububi wa thimar, zakkar ƙwayoyi irin su shinkafa, irin su alkama, irin su gero, irin su dawa, irin su masara, irin su maiwa. Wasimar, da kuma zakatu simar, ‘ya'yan itace. Misali, ka ɗauki dibino ko, yana daga cikin simar. Akwai kuma zakatun rakaz, Rakaz shine wani kuɗi da ake iya samu a ƙarƙashin ƙasa a binne ba a san me shi ba. Ko dan ka sai fegin an zo ana tono sai aka samu wani akwatin ƙarfe da kuɗi a rufe a ciki. Wannan ana kiransa rakaz. Kamar da ne ake samun wannan. Mutanen yanzu na jin kowayensu ne yawa koya ne dai, wallahu a'lam. Amma da ana samu, kamar yadda abin nan Suhaibur Rumi, lokacin da ban mutumin Rum ne, amma ya shigo garin Makka kuma ya kama kasuwanci ya samu kuɗi, kuma ya imani da Annabi. Lokacin da za a yi hijira ya tona wani rami ya saka akwatin kuɗin ya binne a ciki. Kafirai suka tsare shi, ya ce musu kuɗinsa yana wuri kaza, yana wuri kaza, inda su je su tona shi da su kashe shi. A haka dai. To waɗannan irin waɗannan kuɗaɗen ana kiransu rakas. Mutanen da suna ajiya har a gona, sai ya toni babban rami ya cika akwatin kuɗinsa sai ya saka a ciki ya binne, ba wanda ya sani sai lokacin da ya buƙata. To irin wannan idan ya mutu wani ya zo ya gaji gonar, to ana samun rakas. Shi kuma ba a barinsa sai ya shekara. Shi wannan kuɗin daga an same shi, ranar da aka same shi ake cire masa zakka. Balle ma ba ruwanku yanzu da wannan maganar. Ku ina ma ruwanku, kuɗin ku duk ba yana ina? Yana banki. Da wuya yanzu ka je ka samu akwatin kuɗi a cikin fegin da ka saya. Ko ana samu? To rakaz ɗin kenan. Akwai zakatul ma'adin, wato zakka irin ta ma'adinai, masu tonan abin nan diamond da su gold da sauransu duka, in an same su ma ana cire musu zakka. Amma yanzu irin wannan ma'adinan kuma sun ƙaura daga mallakar mutane sun koma mallakar gwamnati. Yawanci haka za ka samu. Haka ne ko? Asali ma ko a gonarka aka samu zinare ko man fetur, watakila za su tashe ka a gurin. Na? Yawa, to kaga kuma kamar mai Tuhfatul Ahwazi ya kawo sharhin abin nan na sunan na Imam Turmidi, ya kawo maganganu cewa man ammara al-arda, wanda duk ya rayar da ƙasa to tasa ce. Don haka kawai idan ka kama hanya ka ga jeji ya maka, ya baka sha'awa, ba kowa, jeji ne kawai, sai ka sare kai gona, to shi a wajensa taka ce, wannan gonar duka taka ce. To amma yanzu an zo da wasu irin abubuwa, an ce ƙasa duka ta waye, ba taka ba ce ko? To wannan ba za mu shiga ciki ba, amma in an matsa mana za mu shiga. Eh, kuma ka yi ƙoƙari ka matsa mana ka gani, tunda yanzu zai ce in an matsa masa, to bari mu matsa masa. Wace hanya za ka bi ka matsa mu? Ko kai ma baka sani ba? Baka san hanyar da za ka bi ka matsa mun ba? To waɗannan abubuwa, waɗannan nau'o'i guda bakwai su ne ake cire musu da zakka. A hikimatul mashru'iyyatiha, abin da yasa aka shar'anta ita zakka, abu na farko dai da malamai suke kallo shine waccar hikimar shar'anta ta ya sha bamban da abin da muka ce abin da aka kafa ta akai. An kafa ta ne don ta rushe talauci, ta kayar da shi. Amma hikimar shar'anta ta shine ubudiyatur rabb. Duk wanda ya cire zakka ya bauta ma Allah, ba wanda ya bauta ma sai Allah. Dan haka an shar'anta ta dan ka bautata ma Allah. Shi yasa aka mai da ita rukuni ne daga cikin rukunan mai musulunci. Na biyu daga cikin hikimar shar'anta ta shine tuhuratun nafs, domin zakka ta tsarkake ran mai fitar da ita. Wanda duk ya fitar da ita, Allah ya tsarkake masa ransa daga duk wani datti na rashin fitarwa. An gane? Na uku shine tuhratul mal, domin ta tsarkake kuɗinka. Kenan wanda duk bai cire zakka ba, kamar kuɗinsa ƙazamai ne, najasa ce, ba ta da tsarki. Duk mai kuɗi da ya ƙi ya fitar da zakka, to wannan dukiyar ta zama najasa, ba ta da tsarki. Kuma bai kamata ka rinka cin najasa ba. Ko? Yana daga cikin hikimar shar'anta ta domin dukiyarka ta zamanto tsaftatacciya, clean abin nan, an wanke ta, an yi komai da Ba ta da matsala. An gane? Na huɗu daga cikin hikimar cire zakka shine ihsanan ilal khalq, dan kuma a kyautata ma waɗanda suke talakawa ko al'umma. Cire ta ihsani ne gawa ga al'umma. Wato na biyar shine ziyadatun fil ajr. Hikimar a shar'anta maka ita shine ta ƙara maka girma da lada. Domin asalin musulmi dama yana tafiya a cikin lada. Yana sallah, yana azumi, yana hajji in ya samu dama, yana yin wasu abubuwa na karatun Alkur'ani, a cikin lada yake. To in lokacin fitar da zakkarsa ya zo ya fitar, to ya ƙara ma kansa lada. Wannan daraja ce wadda ake samu. Na shida shine shukurun lirrab, wato gode ma Allah. Kenan Allahn da ya baka yanzu ka gode masa, ka kasa iya nisabin, in na amfanin gona ne, in na dabbobi ne, in na ruwan kuɗi ne, in ma na waɗancan abubuwa ɗin ne, ka dai kasa kuma ka fitar da kason da Ubangiji yake son ka fitar. So wannan ka yi ma Allah godiya, ya wadata ka kuma ka gode masa da aiki, shine ka cire wani abu ka bayar. Kamar wanda ya ƙi ba da zakka, to bai gode ma Allah ba kenan. A cikin abin da Allah ya azurta shi, shi bai yi godiya ba. Wannan kuma ba a son haka. Abin da ake so shine ka gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na bakwai cikin hikimar shar'anta zakkar shine bazlul mahabubi, wato abin da kake son sa ne, ka sha rana dan shi, ka sha ruwan sama dan shi, wataƙila ka karɓi wulaƙancin wasu akan nema, kuma gashi ka tara, kuma ya kai nisabi, kuma ya shekara, ka san dai kana son kuɗin nan, to sai ka cire ka bayar. To wannan abun da ka bayar, ashe kenan abun da yake gun Allah shi ka fi so sama da wanda ka bayar. Shi yasa ka ba da wanda yake hannunka don ka samo wanda ka fi so a gurin Allah. Me ka fi so a gurin Allah? Aljanna. Saboda haka yanzu ka ba da wani abu don ka samo wani abun da ya fi soyuwa a cikin zuciyarka. Shi yasa aka ce wanda duk kaga ya cire zakka ya kuma bayar da ita, ba ƙorafi, ba komai, ba jin zafi a rai, ya bayar da ita ransa tana masa daɗi. To wannan ya zaɓi abin da ke gun Allah ya fi nasa, shi yasa ya ba da wannan dan ya samu na gun Allah, domin nasa da ya bayar bai kai na gun Allah daraja ba. An gane? Wanda kuma duk kaga ya hana, to ya zaɓi nasa ya fi na gun Allah ne, shi yasa baya son na gun Allah ya zaɓi na hannunsa. Haka ne ko? Na'am. Abu na takwas shine daga cikin hikimar shar'anta zakka shine isdadu hajatul faqr ko fuqara. Wato yaya za a yi a toshe ƙofofin wahalar talaka mabukaci? Ya za a yi a toshe ƙofar da yake wahala? A rayuwa akwai buƙatu iri daban-daban. Kana buƙatar ci, kana buƙatar sha, kana buƙatar sutura, kana buƙatar wurin zama, kana buƙatar jinya, kana buƙatar wasu abubuwa da yawa. Kana da buƙata a matsayinka na mabuƙaci, amma baka da kuɗin da za ka yi. Mai kuɗi idan ya cire aka ce ya yi, ya toshe waɗannan ƙofofin ko bai toshe? Ya toshe. Wannan yana daga cikin hikimar shar'anta zakka, domin a toshe ƙofar damuwar mabuƙaci, a raba shi da wannan damuwar. Abu na tara da yake hikima ce ta fitar da shar'anta zakka shine wato tarfa'u afata zulli wal faqr. Ita zakka tana ɗauke aibubbukan ƙasƙantuwa akan faƙiri. Tana ɗauke aibubbuka na ƙasƙantuwa. Wani zaka ga sai ya samu an bashi zai yi sutura ko? In ba haka ba zai ta yawo a matsayinsa na funtu wanda ba shi da sutura. Haka ne?
Yawa, za ka yi ta ganin alamomi na ƙasƙanci a kansa. An fahimta? Kaga mutum yana hawa kan bola yana kalen abinci wadda aka ci aka zubar. Wannan ƙasƙanci ne. Talauci ya kai inda ya kai. A ce yaro zai bi kan bola, wai abincin da aka fitar daga gidan mawadata aka zubar ya lalace, shi zai ɗiba ya ci. Ai kuna gani ana yi ko? Wannan ƙasƙanci. To zakka ta zo ta ɗauke irin wannan matsalar daga ‘ya'yanta a cikin musulunci. Na 10 shine taqti'u dabirul jara'imul khuluqiyya. Domin zakka idan an ba da ita, hikimar shar'anta ta shine ta yanke gadon bayan laifuffukan da suke fitowa daga ɗabi'a ko daga halittar ɗan adam. Akwai wasu ɗabi'u munana da suke fitowa daga ɗabi'ar ɗan adam. To in an cire zakka suna kashe ko suna yanke waɗannan munanan ɗabi'un. Daga cikin irin waɗannan munanan ɗabi'un shine akwai sariƙa, sata. Idan ba a taimake shi an cire an bashi ba, to zai zama zai yi sata. Wannan daga ɗabi'a zai fito masa. To tunda yanzu ban samu ba, na nema, na nema ban samu, so why not kawai wannan da ya ƙi bayarwa in ka samu nasa sai ka ɗauka ko? To an shar'anta zakka saboda ta yanke irin wannan laifuffuka masu aibi wanda suke kunyatar da ɗan adam. Domin duk wanda aka kama shi ya yi sata, to ya kunyata. Ɗabi'a ce, amma in an kama ka to ka kunyata. So madadin musulunci ya bari sai ka kunyata, zai cire waɗannan abubuwa domin ya yanke wannan mummunan ɗabi'ar na laifin wanda yake rataye da ɗabi'a. Sannan banda wannan akwai abin da ake kira annahab, shine kamar ƙwace. Ƙwace ko irin sane, wasu dabarbaru da ɗan adam zai yi saboda ya samu, ya zo ya ɗauki hankalinka da zaƙin baki, yana ta janka, yana janka, sai ya maka sane, ya huda maka aljihu, ya cire wani abu. Ɗabi'a ce mummuna, amma da yana da wadata watakila da hakan ba zai faru ba ko? Sa'annan akwai wata ɗabi'a kuma ta ƙiyayya wanda tana cikin ɗabi'ar ɗan adam. Idan yana kallon kamar zai samu hutu daga wajenka ko wani abu, to sai ya zamanto duk hanyoyin da za ka bi ka toshe masa yadda za a iya samu sauƙi, ka toshe su, to zai yi gaba da kai, ko ba zai yi ba? To zakka an shar'anta ta don hikimar a gusarwa da mutane waɗannan abubuwan da za su rinka faruwa a cikin ɗabi'arsu na muni. Sai aka shar'anta zakka don kada a rinka samun su a cikin al'umma. Na 11, ita zakka wato tana zamantowa daga cikin hikimar shar'anta ta shine yan'imul jami' bil amni wal mahabbati war rahma. Idan an cire ta kuma aka ba ma waɗanda suka cancanta, to tana game mutane, ita zakkar tana game al'umma da sabon aminci da ƙaunar juna da tausayin juna. Domin duk wanda ya cire ya baka, to ya amintar da kai daga wasu abubuwa. Sannan kuma Allah zai yi amfani da cire zakkar da al'umma ta yi, ya kawo mata aminci a cikin rayuwarta. Ba zai bar tashin hankali ya faru ba, kamar yadda muka ce talauci yana sa me? Ko kun manta? Yana sa tashin hankali. Sannan bayan ya cire wannan kuma zakkar ta cire, to za ta kawo almahabba, ita ce soyayya, warrahma, kuma za ta kawo tausayi a tsakanin al'umma. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da hikimar da aka shar'anta ɗan adam ya fitar da zakka a cikin dukiyar shi. Abu na 12 shi ita ce az-ziyadatu fil hasanati wal mal. Idan an cire zakka, wato tana ƙara alhasanat, kyawawan ayyuka suna ƙaruwa. Galibi wanda zaka cire ka bashi, To in an yi sa'a shi ma zai ba mu wani. Hasanatu ɗin ta ƙaru kenan, ba a kansa kawai ta ƙare ba. Domin in ka ba wa magidanci watakila hasanat ɗin kila ya sayi abinci, to kaga matar shi za ta amfana, ‘ya'ya za su amfana ko? So hasanat ɗin sun dinga barbazuwa kenan. Shi yasa yake cewa za a samu ƙarin hasanat. Asali alhasana ɗin guda ɗaya kai ka cire shi da ka bayar, amma a ƙarƙashinta kuma abubuwan da za su yi ta faruwa suna da yawa. To haka nan kuma hasanat ɗin hatta a cikin dukiyarka wannan abin zai ƙaru. Saboda ko ba a baka ba, in ka ji labarin an ba ma ɗan uwanka talaka, to za ka yi masa fatan alheri wanda ya bayar ɗin. Na 13 shine isalul huquqi ila ahliha. Wato hikimar shar'anta ta shine duk masu kuɗi musulmai, talakawa suna da haƙƙi a cikin kuɗinsu, ko sun sani ko ba su sani ba. Shi yasa aka ce wa fi amwalikum ko haqqun ma'lum. A cikin dukiyarku akwai wani haƙƙi sananne lissa'ili. Wannan haƙƙin ya tabbata ga wanda ya zo ya roƙa. Misali, wani ta kai shi iyaka ba shi da shi, sai ya gane cewa yanzu lokacin fitar da zakkarka ya yi kusa, ya zo ya ce to a tuna dai da mu, muna nan muna jira. Wannan kaga sa'ilun ne, ya tambaya a fakaice, sai Allah ya ce a bashi. Wal mahrum, da kuma wanda yake shi ya haramta ma kansa ba zai roki kowa ba, amma yana cikin kuncin wahala saboda kamewarsa, sai ba zai tambaya ba. To sai a kula da irin waɗannan waɗanda su ba sa tambaya amma suna cikin kunci. Wannan haƙƙin da Allah ya ce haƙƙi ne a ciki. To kun ka san ko tunda Allah ya kira shi haƙƙi, to haƙƙin suwaye? Haƙƙin mabukata ne. To lokacin da ka cire, daga cikin hikimar shar'anta ta ita zakkar shine isalul huquqi ila ahliha, ka sadar da haƙƙin zuwa ga ahliha, wato zuwa ga iyalanta. Wataƙila in za mu yi magana akan wasu waye suka cancanci a ba su zakka, to za ka gane su waye ahalinta. Amma abin da ake nema yanzu a nan, muna magana akan hikimar shar'anta ta. An shar'anta ta don waɗannan hikimomi. Na 14 shine sababun lidukhulil janna, fitar da ita, shar'anta ta domin ta sabbabawa mai fitar da ita shiga aljanna. Domin mun ga inda Allah ya yi barazanar lallai lallai waɗanda suka taske ba su fitar ba, to yau mai yuhuma alaiha fi nari jahannama, ranar da za a narkar da abin da suka ki bayarwa din a cikin jahannama, fatukuwa biha jibahuhum, za a rinka ɗiga musu ita akan girarsu na wutar jahannama. A ce musu hadha ma kanaztum, wannan shine abin da kuka taskance kuka ki fitarwa, fazuqu ma kuntum taknizu, ku ɗanɗani abin da kuka taskance ba ku fitar ba. Kaga da an fitar ina za a je kenan? Aljanna. Amma tunda aka ki fitarwa kuma, to ga abin da zai faru. Na 15 daga cikin hikimar shar'anta ita wannan zakka, musawatul fuqara, wato daidaita mabukata a cikin dukiyarka. Ashe kenan yadda da kake cin dukiyar, to yanzu fakiri mabukaci shi ma zai shigo ya ci wani abu daga cikin dukiyarka na haƙƙin da Allah ya ce ka bashi. Na 16 shine i'anatul lil mujahidin. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai mujahidin waɗanda suke tafiya jihadi. To daga cikin hikimar shar'anta ta shine a taimaka musu domin su tafi jihadin su bar abincin da za a ci a gidansu. An gane? Yanzu kuma fa su waye mujahidin din? Na? Malamai? Kai adalci mana kai ko? Sojoji? Waɗannan baraden gwamnati ne ai. Jandarmomi ne na gwamnati. Haka ne?
To a yanzu dai misali yanzu za ka samu wani ɗan talaka yana da ƙwaƙwalwa sosai, ya samu admission da medicine misali, kuma bai da kuɗin da zai yi. To wannan inda zai je ya zama likita, kuna ganin gidansu kaɗai zai taimaka ko har da al'umma? To wasu suna ɗaukan waɗannan mujahidai ne da waɗanda suke tafiya haddar Alƙur'ani ko waɗanda suke zuwa su yi karatu. Amma su malamai an sun riga sun taka kamar ƙololuwa ne, amma ɗalibai masu neman karatu su ne karatu yake shagaltar da su daga barin mai neman kuɗi. An gane? So waɗannan in sun yi karatu kuma ba nasu ne su kaɗai ba. Ina jin ai na taɓa gaya muku a tarihi na a nan bakin Cross da faɗi, don na yi sati 2 ban ci abinci ba sai kunun acca da na sha lokacin ina makaranta. Wasu da yawa sun ga hirar a BBC. Ko? To amma lokacin wa ya san da ni? To amma yanzu da ne karatun kuma waye bai sani ba? To a lokacin da zaka ciyar da ni da baka samu lada ba? A wani misali nake bayarwa. Saboda yanzu akwai wanda yake matakin irin wancan da na bari. Ko ba haka bane? To sai kai ta tunani, kai tunda ɗalibi ne ba wani amfani da zai yi mana, kawai kai ƴaƴanka kawai ka sani. So rayuwar ba haka take ba. Rayuwar ba haka take ba. Saboda haka yanzu misali wannan Suyuɗin, misali tafsirin Suyuɗi, a kansa an kori yaro a cikin aji saboda ƙa'ida ce ya zo da shi. Na san lokacin da aka kore shi gaba ɗaya littafin 500 ake sai da shi, amma haka ya fita a ajin kuma malamin ya fitar da shi. Amma kuna nan da kuɗi kuma suna nan suna shan wahala, kuma ba ku je kun taimake su. Sannan daga sun yi karatun kuma sun dawo ku ce suna son su muku limanci, kuna son a yi muku wane ne, kuna son a yi muku wane ne, amma kuma a yanzu ba za ku iya shiga makaranti ku taimake su. Haka ne? To kuma in sun yi ilimin nan kansu kaɗai, galibi fa ko kai yanzu da muke maganar ka cire zakka, ka sha wahala akan neman kuɗin, amma sai Allah ya ce dole sai ka amfani wani da kuɗin, kuma bai maka aikin komai ba. To tunda kai kake da shi, wannan kuma zai zo da ilimin da zai taimaki al'umma. To ai da min babi aula ka taimaka masa ko ya samu yayi karatu. Ta wannan guraren kuma da yawa waɗanda ba mu ba sun tsere mana, da yawa waɗanda mu ne ba ma son taimakawa. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu da wuya ka je ka samu, ka je university ka ce ka samu wata department, ka ce ɗalibin da ya gagara biya, an tabbatar da ya gagara biyan registration, ka masa. Wasu shekarun baya can lokacin ma ina ganin a nan GSU, watakila in na faɗi maganar waɗanda aka yi abin da su sun sani. Yaro ne hatta irin in an haɗu irin group discussion ɗin nan, wallahi shi yake taimakon su saboda ya fi su kwanya, ba ɗan nan abin nan ba ne. Sai ya zamanto final year, amma wallahi bai da kuɗin da zai yi registration, kuma an ba shi time ya wuce, yana an sake ba shi. Kuma kwata-kwata kuɗin ba ina jin a lokacin ma ko 40,000 ne ko nawa ne. Ka gane? Ni ya zo ya samu, ni kuma ina da kuɗin a lokacin ba. Na ce musu ban yarda da su ba sai an kai ni har department ɗin na gani. Kuma suka je da ni, aka tabbatar mun da babu, muka biya masa kuɗi. Wallahi malam ba ɗan nan jihar ba ne, amma uwarsa sai da ta ce sai ta taso daga can ta zo har guna. Akan 40,000 nawa za ta kashe? Na ta ba ta haƙuri, na ce haɗa da ita a waya. Tana kuka tana godewa saboda baban shi ya mutu. So irin waɗannan da za ku shiga masu kuɗi, kuna shiga ciki kuna bincikawa, za ku ƙyanƙyase wasu mutane. To saboda a taimaki irin waɗannan, don wani in ka gina shi ya yi graduating, to watakila Allah zai sake tallafa masa kuma ya tafi ya zama postgraduate, da haka da haka. Kuma watakila shi kaɗai baka san amfanin da zai iya jawo ma al'umma ba. To irin waɗannan abubuwa ana da buƙatar su. Shi yasa a yanzu idan waɗancan takobi suke ɗauka don ɗaukar kalmar Allah, to yanzu kuma yaƙin mu kusan, kun san lokacin da na zo fassara wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, Na zo da nau'in abin nan kuwa ɗin da ake magana. Amma a zamanin Annabi kawai ana maganar ka ɗaura dokin ka ne da takwabinka. Amma a wannan zamanin ba haka ba ne. Mun yi magana akwai quwwatul askar, quwwatul mal, quwwatul sana'a, quwwatul ilm. Duka mun yi maganganu a kai. Kuwa na iktisadiya, tattalin arziki. Duka waɗannan al'umma tana buƙatar su. Ana buƙatar masu ilimi. Saboda haka an shar'anta zakka don wannan hikimar ta taimaki ire-iren waɗannan. Yanzu an gane ko? To, Allah ya sa masu hali su rinka tuna irin wannan maganar kuma su rinka shiga cikin jami'a. Domin wasu 'ya'yan talakawa ne. Akwai wata anguwa da na zauna, na ce wani yaro ɗan talaka ne. Ba yi da komai amma ya samu admission, kuma yana da kwanya, ya ma haddace Ƙur'ani, amma ba shi da kuɗi. Na cewa mutanen masallacin, wannan ya kamata yanzu kowa ya kawo wani abu mu masa registration. Yanzu ya gama masters ɗinsa. Kaga ya zama me? Ya zama mutum aiko? Ya gama masters ɗin shi. Na san haka. To kaga ƙoƙari kuma yake ya zama ya yi PhD. To a bada an bari fa, wannan ƙwaƙwalwar da duk sai ta tafi a in ma ba a yi sa'a ba, an rasa yadda za a yi gaba ɗaya. Daga ƙarshe wancan talaucin ya saka kila a shiga shaye-shaye, an yi asara. So ya kamata masu kuɗi su rinka faɗaka da irin wannan, tare da cewa yawanci duka a nan kamar to ba sa shigowa ballantana su ji maganganu. A kai, a rediyo ba su cika ji ba malam. Kai dai kawai in kana da wani sai ka isar masa da sako ga irin abin da ake ciki ya gane, amma kai masa sako da basira. Abu na 17 shi ne, ba fa ya zo ya same mu ba ne. Kada ka je ka ce a'a mun ce a gaya, ba ya zo ya same mu ba, ya tafi jami'a ya rinka bincikawa. Ire-iren waɗannan 'ya'yan talakawa da suke jami'a su ne ya kamata. Za ka iya zuwa ka zauna da HOD, wataƙila ya san waɗanda a rayuwa fama suke, da kyar ake samu. To irin wannan in an same su sai ka biya. To ka taimaka. Waɗannan irin yaran ba yadda za a yi su taɓa mantawa da kai. Na 17 shine tahrirul abid. An shar'anta wato zakka saboda a ‘yantar da bauta, wanda zai fanshi kansa a bashi kuɗi, ko wa atakum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar da Allah wato ya ba ku. Idan an rubuta wa mutum fansa yana bauta cewa ka biya kaza dan ka ‘yantu, to shikenan sai ka biya ma irin wannan. Abu na 19 shine fakku zimam min ad-duyun. Wato shine akwai waɗanda tsautsayi ya same su, bashi ya hau kansu fiye da yadda ake tsammani. To ire-iren waɗannan in an cire zakka, su ma daga cikin manufar a shar'anta zakka ana son a cire su daga bautar bashi. Shi yasa ma aka kawo kalmar da fak, kamar yadda aka ce fakku raqaba, wato a ‘yantar da su daga cikin dabaibayin bashi da ya baibaye su, a tsinke kullin dabaibayin, kowa ya samu ya sha iska, ƙafafuwansa su miƙe. Ka yi amfani da wannan daga cikin hikimar shar'anta zakka, ana son ka yi wannan. Na 20 shine i'anatul musafirin alladhi tanqati'u bihi subul ko sabil, wato taimaka ma matafiyin da hanya ta cushe masa, mana kuɗi sun ƙare kuma bai isa garinsu ba, kuma ba shi da shi. Irin wannan in ka cire zakka kana iya amfani da ita, shine wabni sabil ko wanda ya kamata ka fitar da shi daga halin da yake ciki domin ya isa ga iyalansa. Nan idan baka taɓa Samun kanka cikin irin wannan ba, ba za ka taɓa gane damuwar ba. Shi yasa idan ka ga wani da gaske ne ya ce yana kaza da kaza, to kawai ka taimake shi dan Allah, dan wahalar da take ciki tana da yawa. Duk mutum, musamman a ce ba ma a ƙasar ku kake ba, kana neman yadda za ka dawo ƙasar ku ne, ya fi ko bai wahala. Ko kuma a cikin jihar ku ne, amma kana wata jihar kuma komai ya ƙare, wa kana son ka dawo garinku. Domin as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya yanki ne na azaba. Duk wanda ya tafiya to ya gamu da wani yanki na azaba, haka annabi ya kira mu. Tafiya za ta raba ka da iyalanka, za ta raba ka da masoyanka, za ta raba ka da waɗanda ka sani, ta kai ka inda baka san kowa ba. Tafiya ce take da wannan. So abinci ma in baka da kuɗi wahala ne, balle a irin wannan zamani. Ko daga an yi sallar isha masallatai ba kulle su ake saboda tsoron yadda yanayi yake. Ko ba haka bane? Kaga inda da ne watakila zaka kwana a masallaci ba wanda ya damu da kai, lokacin akwai kwanciyar hankali. Amma yanzu idan wannan ya gutsire maka ka rasa yadda zaka yi, to ka gamu da matsala. So shi yasa Allah sai ya ce daga cikin wanda in an cire zakka za a bashi, to yana daga ciki. Kuma idan matsalar ta taɓa samun ka, nan za ka gane cewa lallai ba ƙaramar hikima ba ce Ubangiji ya saka a ciki. Amma in dai matsalar ba ta taɓa samun ka ba, to ba za ka gane abun ba. Sai ya ga, ah, to wa ya sa shi tafiyar? Wannan tambayoyin za ka fara yi. A'a, ai tafiyar ɗaurowa take yi. Za ka iya samun kanka a ciki, kuma za ka iya samun katsewar guzuri dan baka taɓa samun kanka ba ne cikin wannan abu. An gane? Abu na 21 shi ne ta'aliful qulub, wato zakka bayar da ita yana haɗa zukata. Duk wanda ya cire ya baka a matsayinka na mabukaci, to kai kam zuciyarka ta zama tasa, don ya mallake ka. Ba wanda ya isa ya raba ka da yi masa addu'a. Domin na farko dai ko a wannan lokacin nan take dole dai maganar Allah ya saka da alheri sai ta shigo. Allah shi albarka, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya saka a mizani. Da kuma da bai baka koko baka waɗannan. Haka ne? So kaga kenan yanzu ta'aliful qulub. Wannan kuma inda zaka sai abinci ka je wajen matanka ka gaya musu cewa ga wanda ya baka abu, to su ma sai sun shiga wannan layin na yi masa addu'a. Haka duk masoyanka in ka je ka ba su labarin ya maka kaza, to su ma sai sun saka shi, kuma zai zama abin ƙauna. Ashe kenan hikimar shar'anta zakkar yana haɗa zukata wajen soyayya. Na 22 shine zihabu dagha'inun nas. Dagha'in shine riko a rai, ƙiyayya, kullum kana kulle da mutum. To in ya cire zakka ya baka, wannan gabar za ta tafi, tuntuni za ta tafi. Sai ka dawo kana yaba masa. In da zaginsa kake, to yanzu sai ka dawo kana yabawa. Saboda haka ya tafiyar da wannan kuncin da wannan gillun da hikidun da kake da shi da muguwar gabar da ka tattara ma zuciyarka da ka ɗora masa. Yanzu an baka shi kenan, to za ka tafiyar da wannan. A na 23 shine jalbul khairi bainal ibad. Zakka idan an cire ta an raba ta, wato aka raba ta yadda ya kamata, to tana jawo alhairi a tsakanin bayin Allah. Ba fa wanda ya cire zakkan ne kaɗai zai samu alherin, a'a, cire ta ya sabbaba Allah ya ɗauke muku fushi akan ku. Ƙin cire ta kuma kowa ya zamanto ba zai cire ba, to zai sabbaba muku jawo fushin Ubangiji. Ashe cire ta kuma zai jawo muku yaɗuwar alherin Ubangiji akan ku. An gane? Kamar yadda masu kuɗi in sun cire zakka Allah yana yawanta alheri a ƙasa. Haka kuma duk malamai idan sun karantar, Allah yana ɗauke wa mutane musifa, ko sun sani ko ba su sani ba, dan karatun da ake. Ko ba ka so dai zan faɗa.
Yawa, ya kamata ka san cewa malamai suna da hannu wajen ɗauke maka bala'i. Wannan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa masu kuɗi idan sun cire zakka suka bayar, to suna ɗaya daga cikin waɗanda suke jawo alheri akan al'umma. Waɗanda kuma suke karantar da mutane su gaya musu gaskiya suna ɗaya daga cikin waɗanda su kuma wato suke tunkuɗewa mutane bala'i daga wajen Ubangiji. An gane? Na 24, cire zakka yana kawo saukar nuzulul matar wal baraka. Yana sa Allah ya muku ruwan sama, yana kuma saukar muku da albarka. Kamar ana cewa lokaci ya karato. Waɗannan su ne daga cikin hikimomin cire zakka da Allah ya shar'anta ta. Amma akwai wasu huquq al-muta'alliqa bil mal. Kuna ganin su ba ya kamata a faɗe su? Gobe? Ba yau ba? To mai kyamara da ya ce sai gobe. Kuma kun goyi bayansa ko? Saboda kowa ya isa gida ya sha ruwa. Za mu tashi a nan insha Allah. Sai gobe idan Allah ya kai mu. Allah shi albarka. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya raba mu da bala'i. Na. Akwai wata baiwar Allah, in mun tashi addu'a za mu saka ta addu'a. Wato ta ɓace ne, bata gane masaukinta ba, ba kuma satar ta aka yi ba, amma dai ta ɓace ne bata gane masaukinta ba. Waɗanda suka tafi da ita ba su ganta ba Madina, ba a nan ba ne. To amma mu daga nan za mu aika addu'ar mu har Madina, yawa, domin Allah ya karɓa. Abinda muke roƙon Allah shine ya sa tana cikin nutsuwa, kuma ya dawo da ita ga 'yan uwanta wanda suka tafi da ita, ya dawo da ita zuwa ga masaukin da ta sauka, ya kuma sauƙaƙa mata al'amura na aikin da za ta yi. Saboda ka san irin wannan, idan ka samu wannan ɗimuwar, to sai a yi ta aikin ma ba ka da nutsuwa. Muna roƙon Allah ya fito da ita, ya dawo da ita, kuma ya saka mata nutsuwa wajen ta sauke abin da ya kai ta. Allah Ubangiji ya tabbatar da haka. Muna tawassuli da wannan zama da to ka koma mana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ana sake tunatar da mutane masu shiga itikafi cewa gobe insha Allah ƙarfe 2 za a ba da wannan fom na shiga itikafi din a wannan sakatariya na Iman. Don haka masu buƙata za su zo gobe insha Allah. Sannan akwai wasu bayan Allah da akwai wani bawan Allah da ya ba da Qur'ani guda biyu jiya, ya ce yana da bukatu na alkhairi, Allah ya biya masa. Sannan akwai wani bawan Allah da shi kuma ya shiga soja ne a nan Alkaleri, an ce an neme shi an rasa. Yan uwan suka ce a sashi addu'a Allah ya bayyana shi da dukkan sauran wanda suka shiga cikin wannan yanayi din. Da fatan Allah ya amsa mana. Assalamu.
To Allah ya saka da masu sadakar Alkur'ani, Allah Ubangiji ya ba da lada, ya biya bukatu. Waɗanda kuma suka rasa ɗan uwa, muna roƙon Allah ya sa yana cikin lafiya kuma ya dawo da shi zuwa ga iyalansa. Ita wannan baiwar Allah da muka yi addu'a a kanta, muna roƙon Allah ya dawo da ita, kuma Allah ya sa ta nan cikin nutsuwa kuma da lafiya. Muna roƙa ma kanmu, ya Allah, dukkan waɗanda suka rasa muna roƙon Allah ka ba su, waɗanda suke rayuwa a cikin tsanani da kunci Allah ka yassara musu, waɗanda suke da shi muna roƙon Allah ya ba su ikon tallafa ma waɗanda suke mabukata. Muna roƙonka ya Allah Tabaraka wa ta'ala da sunayenka mafiya tsarki, ya Allah, wannan jihar tamu muna roƙonka ya Allah ka zaunar da mu lafiya a cikinta. Allah ka ƙara mana zaman lafiya ya Allah. Waɗanda duk suke nufin jihar da munafurci ko ta da wani abu ko wani abu mai kama da haka, Ubangiji in za su shirya ka shirya su, in ba za su shirya ba Allah kada ka ba su nasara. Allah, Najeriyar mu muna miƙa ta zuwa gare ka cikin wannan lokaci mai alfarma. Ubangiji muna roƙonka ya Allah, dukkan fitintunun da suke tashi a ciki ya Allah ka kawar da su, ka ba mu zaman lafiya ya Allah. Ubangiji ka azurta mu ya Allah da bauta maka.
Allah, ka hana mu aikata aikin sabo ko da zukatanmu suna so. Ubangiji, ka sa mu yi maka da'a ko da zukatanmu ba sa son yin da'a. Allah, ka sanya mu zamanto masu yi maka da'a. Allah, muna roƙonka ya Allah, da azzaluman yammacin duniya, Amerika da Isra'ila da suke wa mutane, Ubangiji ka rama wa mutanen. Allah, kana da ƙarfin da za ka iya rama musu. Ya Allah, dukkan wasu azzalumai ka rusa su ya Allah. Munafukai da ake haɗa baki da su, in za su shirya ka shirya su ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka kada ka ba mu zalunci nasara. Allah, kada ka ba mu zalunci nasara. Allah, kar ka ba mu zalunci nasara ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka karɓi azumin mu, ka karɓi ibadojin mu, ka karɓi addu'o'in mu ya Allah, ka ji tausayin mu, kai mana rahama. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.